Iran da Isra'ila sun ƙaddamar wa juna hare-hare a mako na biyu da fara gwabza faɗa. Ministan harkokin wajen Iran ya isa Turkiyya domin taron ƙasashen Larabawa. Shugaba Trump na Amurka ya sanar da cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Congo da Rwanda. Rahotanni da ke fitowa daga birnin Tel Aviv na Isra'ila sun nuna cewa Iran ta yi ruwan makamai masu linzami kan wasu yankunan ƙasar da suka hada da Holon, inda aka hangi wuta na tashi da asubahin yau Asabar. Ita kuma Isra'ila cibiyar nukiliya ta Isfahan ce da kuma wasu yankuna ta yi wa lugudan wuta a jerin hare-hare da ta kaddamar kan Iran a yau ɗin. Wani babban jami'in sojin Isra'ila ya yi gargaɗin cewa za a kwashe lokaci mai tsawo ana fafatawa tsakanin ƙasashen biyu da ke kallon juna a matsayin abokan gaba. Ministan harkokin wajen Isra'ila Gideon Sa'ar ya yi iƙirarin cewa ƙaddamar da farmaki da ƙasarsa ta yi kan Iran ya kawo mata jinkirin shekara 2 wajen ƙera makamin nukiliya. 'Yan sandan Iran sun sanar cewa tun da wato a ranar 13 ga watan Yuni aka kama mutum 22 a lardin Qom bisa zargin yi wa Isra'ila leƙen asiri. Sojojin Isra'ila sun yi kirarin cewa sun halaka wani ɗan ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon a wani hari da suka kai masa a ranar Juma'a. Sanarwar sojin ta ce an faki mutumin ne a garin Barashit da ke kudancin ƙasar ta Lebanon, kuma aka halaka shi nan take. Tun da farko kamfanin dillancin labarai na Lebanon NNA ya rawaito cewa an kashe wani mutum da ke tafiya a kan babur. Ita ma ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce an kashe mutum ɗaya a wani harin jirgi maras matuƙi da aka ƙaddamar a garin na Barashit. Ya zuwa yanzu dai babu wani ƙarin bayani kan kowane ne mutumin, kuma ita ma ƙungiyar Hezbollah bata ce komai ba kan kisan. Ministan harkokin wajen Iran ya isa birnin Santambul na Turki a yau Asabar, a cewar kamfanin dillancin labarai na Tasnim. Abbas Araghchi ya je Turkiya ne domin wani taro da ƙasashen Larabawa suka shirya kan ci gaba da barin wuta tsakanin Isra'ila da Iran. Ana sa ran jagororin diplomasiya kusan 40 ne za su hallara a taron, wadda zai gudana a ƙarshen mako bisa buƙatar ƙungiyar ƙasashen musulmi ta OIC. Taron ya kuma zo ne bayan ganawar Araghchi da takwarorinsa na Birtaniya da Faransa da kuma Jamus a birnin Geneva a ranar Juma'a. A ranar 13 ga watan Yuni ne dai Isra'ila ta ƙaddamar da hare-hare kan Iran, inda take zarginta da ƙoƙarin ƙera makaman nukiliya, zargin da Iran ta ce ba shi da tushe bare makama. To labaran na zuwa muku ne daga DW Hausa. Shugaban Amurka Donald Trump ya tabbatar da cewa ƙasashen Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo da kuma Rwanda da suke zaman doya da manja sun cimma yarjejeniyar zaman lafiya a Washington. Da farko dai a ranar Laraba ƙasashen sun fitar da sanarwa inda suka ce sun fara wani yunkuri na neman kawo ƙarshen rikicin DRC da ya haddasa mutuwar ɗaruruwan mutane. A yayin da yake tabbatar da cimma yarjejeniyar, shugaba Trump ya wallafa a shafinsa na Truth Social cewa wannan muhimmiyar rana ce ga Afirka da kuma duniya. Sai dai kuma Mr. Trump ɗin ya yi ƙorafin cewa bai san me yasa kwamitin bayar da lambar yabo ta Nobel baya ganin ƙoƙarin da yake yi wajen tabbatar da zaman lafiya ba, ya kuma nemi a yaba masa kan tabbatar da zaman lafiya tsakanin Masar da Habasha da kuma neman daidaita tsakanin Isra'ila da sauran ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya. Wani alkalin kotun Amurka ya bayar da umarnin da ya dakatar da gwamnatin shugaba Donald Trump daga hana jami'ar Harvard ɗaukar ɗalibai 'yan ƙasashen ƙetare. Umarnin da ya fito daga alkali Alison Barog ya baiwa jami'ar dama ta riƙa ɗaukar ɗalibai a yayin da ake ci gaba da sauraron ƙarar ko kuma shari'ar. Wannan dai wata nasara ce ga jami'ar da ke kalubalantar gwamnati kan takunkumai da dama a shari'un da take yi da fadar White House. A wani labarin na daban kuma, an koma zaman sauraron ƙarar da gwamnan California ya shigar, inda ya maka gwamnatin Trump a kotu bisa amfani da sojojin kundumbala yayin zanga-zangar Los Angeles. Gwamna Gavin Newsom ya wato na California ne dai ya kalubalanci Trump a gaban kotu bisa matakin nasa na amfani da soji wajen daƙile zanga-zangar da aka shafe kwanaki ana yi a birnin na Los Angeles. To ma sauraro, ƙarshen labaran duniyar kenan, yanzu kuma sai sharhunan bayan labarai. A yi sauraro lafiya.
DW harkokin yau.
Masu sauraro, Ali Abdullahi Imam ne ke muku sallama da fatan an waye gari lafiya. A cikin sharhunan bayan labaran za ku ji cewa a jamhuriyar Nijar al'ummar ƙasar ce ta soma tsokaci dangane da rashin bayani daga hukumar nan ta Coldef mai alhakin zaƙulo badakalar ta'annati da aka yi wa arzikin ƙasa. A inda a jihar Sokoto, arewa maso yammacin Najeriya, mahukunta suka buɗe ƙofar sulhu ga duk wani ko wata ƙungiya ta 'yan ta'adda da ke da buƙatar rungumar zaman lafiya. Duka waɗannan da ma wasu rahotannin da za mu kawo muku kenan a wannan safiya, sai a yi sauraro lafiya. Yanzu bari mu ɗauko tushen rahotannin daga Gabas ta Tsakiya. A yunkurinsu na samar da sauyi na hakika a ƙasar Iran, ƙasashen Amurka da Isra'ila na ci gaba da ɗaukar matakai na zahiri da baɗini domin rusa jamhuriyar musulunci ta Iran, lamarin da ke jawo fargaba kan makomar ƙasar. Wakilinmu na Gabas ta Tsakiya, Mahmud Yaya Azare, na ɗauke da wannan rahoto.
A ƙoƙarinsu na samar da sauyi na haƙiƙa a ƙasar Iran, ƙasashen Amurka da Isra'ila na ci gaba da ɗaukar matakai na zahiri da na baɗini don rusa jamhuriyar musulunci, lamarin da ke jawo fargaba kan makomar ƙasar kadan har wannan mungun tanadin nasu ya tabbata. Tun a jawabin farko da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi wa 'yan ƙasarsa da ma duniya, biyo bayan munanan hare-haren da ya kaddamar kan ƙasar ta Iran da nufin ragargaza shirinta na samar da makamin nukiliya, ya fito karara ya bayyana haƙiƙanin manufarsa ta kaddamar da wannan farmakin.
Brave people of Iran.
Ya ce, ya ku al'ummar Iran masu daraja, ku tashi ku ƙarasa wannan gwamnatin naku da a yanzu take shure-shure don ku 'yanta kanku daga mulkin danniya da zalunci, kamar yadda kuka saba faɗi da yaranku na Farisanci a zanga-zangar neman 'yancin da kuke ta yi.
Zan, Zandegi, Azadi.
Dama dai tun kafin barkewar yaƙin Isra'ila da Iran ɗin, kafofin yada labarai na Amurka suka dinga ba wa yarima mai jiran gadon mulkin ƙasar Reza Pahlavi damar tallata kansa ga 'yan ƙasar tasa ta Iran da ma duniya, kan cewa shine halittaccen yarima mai jiran gado na mulkin ƙasar ta Iran, wanda zai girka tafarkin mulkin sarakunan mulaka'u a ƙasar, makamancin wanda ake yi a yankin sarakunan Galib da suka zama saniyar tatsa da 'yan anshin shatan Amurka da sauran ƙasashen yamma. A wani faifan bidiyo da aka yada a gidan talabijin ɗin ƙasar ta Iran ta hanyar yin kutse a na'ura mai ƙwaƙwalwa da ke sarrafa gidan talabijin ɗin, an jiyo yarimar Ridan ajiya na cewa 'yan ƙasar ta Iran:
هم‌میهنانم، جمهوری اسلامی به پایان خود رسیده.
Ya ku 'yan uwana al'ummar Iran, ina taya ku murna da faɗuwar da gwamnatin jamhuriyar musulunci ta yi. Lokaci ya yi da za ku 'yanta kanku daga mulkin danniya. Ina kuma kira ga sojojin da har yanzu ba su sauya sheƙa ba da su gaggauta yin hakan, su kuma kwanda sanin cewa kare al'ummar Iran shine aikinsu, ba wai kare Khamenei da a yanzu tasa ta gama karewa ba.
خامنه ای همچون موشی هراسان.
Shi dai Riza Pahlavi shine babban ɗa ga hamɓararren sarki Sha na ƙasar ta Iran, wanda juyin juya halin musulunci da Ayatollah Khomeini ya jagoranta a shekarar 1979 ya yi awon gaba da mulkinsa. Tun kuma bayan ficewarsu daga Iran yake samun mafaka a Amurka, yadda daga can ya ziyarci Isra'ila fiye da tarin shurin masaki a hankoran da yake na ganin ya gaji mahaifinsa. Tuni dai 'yan ƙasar ta Iran a yau Juma'a suka fita zanga-zangar nuna goyon baya ga gwamnatin ta jamhuriyar musulunci. Su ma dai shugabannin duniya sun gargaɗa Amurka kan irin mummunar makomar da ƙasar ta Iran za ta fuskanta muddin aka yi amfani da ƙarfin soji wajen sauyawa al'ummar ƙasar jagoranci, cikinsu har da shugabannin Rasha da China da Turkiya da ma na Faransa, yadda aka jiyo shugaba Macron na Faransa na cewa ba abin da zai haifar kan banda makamancin abin da ya auku a ƙasashen Iraki da Libya da Afghanistan, wato wanzuwar zaman kara zube da tarzoma da rashin tsaro.
Parce que ce sera là le chaos.
Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
Madalla, a Najeriya a jihar Sokoto, shiyar arewa maso yammacin ƙasar, mahukunta ne suka buɗe ƙofar sulhu ga duk wani ko wata ƙungiya ta 'yan ta'adda da ke buƙatar rungumar zaman lafiya a jihar. Daga can Sokoto, wakilinmu Shehu Salmanu ya aiko mana da ci gaban labarin a cikin wannan rahoto.
Tuni dai wannan ƙuduri na gwamnatin jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya ya fara fuskantar caccaka da martani mai zafi, duk da alfanun da hakan da gwamnati da ma wani sashe na mutane Ke ganin sasancin da 'yan bindigar yana da shi. Malam Basharu Altina Guyawa mai tsokaci ne akan lamuran tsaro kuma ɗan asalin gabacin jihar ta Sokoto ne inda abin ya fi kamari.
Shi ɗan bindiga shi za a lallashi a ce an buɗe ƙofa shi taho a yi sulhu, ba maci yasa shi na buƙatar sulhun ba. Amma sulhu da mutumin da aka shayin sulhun da shi kuma ya kasa cika alƙawulan da aka yi da shi, shi haka nan ake yin sulhu? Ɗan bindiga yana magana da izza, babu magana ainihin kariya ga zuciya ta yi. Dan bindiga da makami ne rataye gaban jami'in tsaro, wannan shi sulhu? Irin shi ne aka ga abun har ya kayatar za a cimma wata manufa aka yi magana Sokoto domin a zo a yi. Ina tabbatar maka Bello Turji da agabacin Sokoto da tawaga ta yi da agabacin Isa da gabacin Sabon, babu ran da zai aje makamai.
Wannan zazzafan martanin ya caza mahukunta a jihar ta Sokoto, inda suka sake fitar da wata sanarwa da ke nuni da cewa babu kuskure a cikin matakin da suka ɗauka. Amma dai ga masana tsaro irin su Dr. Yahuza Getso suna ganin duk da hakan akwai alamun gazawa wajen yaƙi da barayin na daji da gwamnati ke yi.
Wannan 'yar manuniya ce da take nuna a fili gazawar hukumomi wajen sauke nauyin da Allah ya ɗora musu na samar da tsaro a cikin al'umma. Dalili shine kullum abin da muke faɗa shine duk masu aikata laifin nan babu wanda ba mu sani ba, babu wanda ba mu san inda yake ba. Babu wanda hukumomi da jami'an tsaro ba su san shi ba kuma ba san inda yake ba. Amma aka ba su suka ci gaba da cin karensu babu babbaka. Saboda kaga idan an yi wannan sulhu muna kalla da shi, tunda in dai ya tabbata zai ba wa al'umma daman samun damar yin noma, zumunci, kasuwanci da sauran abubuwa waɗanda suke yi suna rayuwa don su samu salama su kuma su samu aminci.
A ɓangaren waɗanda wannan tashin tashina ta raba da mahallansu, babu wani abin da suke buƙata illa dai su koma ga matsugunansu. Malama Aisha Uwar Sarki ɗaya ce da har-haren 'yan bindiga ya fatattako su zuwa birnin Sokoto domin neman tsira, wadda ta ce ita dai buƙatar ta a samu zaman lafiya.
Muna neman mu samu mu koma gidajen mu biɗi inda mun ka zanna. Mun hisa a zanna lahiya, kowa a tsaya matsayi ne. Ga zaman ba haka muka so ba. Rayuwa sai a hankali, tun da dai muna neman dai wurin zama ya mana kaɗan. Ba wurin zama isasshe, ba abinci. Yan yara ko yaushe sai dai mu ta tura su suna ta yawace yawacen bara, muna so su yi makaranta amma ba hali saboda ba abincin da za a yi karatu.
Malam Bello Abdullahi shi ma wani ɗan asalin yankin ne na gabacin Sokoton inda abin ya ta'azzara, cewa ya yi maslahar sulhu na da fa'ida matuƙa madamar an cika sharuɗan da suka wajaba.
In dai har da gaske suna iya miƙa wuya, to akwai fa'ida, domin so magani fa'idarsa a jihar Kaduna wajen Birnin Gwari. Idan sun miƙa wuya, to ka'ida ne fa su miƙa makamansu, a ƙwace makamansu. Wannan shine daga cikin sharuɗan da abin zai tabbata. Saboda su ma na Katsina da suka yi da waɗansu aka ce ba su miƙa wuya ba, da ma Kaduna ɗin an bar su da makamansu, to sai aka ga kuma waɗansu abubuwa na gittowa baya. Amma dai in har da gaske ake yi, to sulhu ɗin lalle yana da fa'ida.
A nasu ɓangaren mahukuntan jihar ta Sokoto sun ce ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen samawa al'umma mafita. Ƙarshen rahoton kenan, Shehu Salmanu, DW Hausa daga Sokoto a tarayyar Najeriya.
Har yanzu dai a Najeriya, gwamnatin jihar Adamawa ce da ke arewa maso gabashin ƙasar ta kaddamar da ayyukan raya manufofin ci gaba masu ɗorewa na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato Sustainable Development Goals. Wakilinmu a Yola, Mubarak Ali Saba Yaro, ya duba mana manufar shirin a yankunan karkara.
Ayyukan bunƙasa ilimi da kiwon lafiya da sana'o'i da gwamnatin jihar Adamawan ta kaddamar na nufin gogayya da sauran jihohi a fannin ci gaba a Najeriya, wanda suka dace da manufofi da duniya ke fatan cimma na ci gaba mai ɗaurewa nan 2030, kamar yadda Muhammad Alfaraji, babban mai baiwa gwamnan jihar Adamawa shawara a ɓangaren raya muradun karni wato SDGs, ke cewa.
Nasarar da muka samu na last year, still ƙauyukanmu muna son ruwan sha, muna neman kyakkyawan mahalli, don haka za mu shi gaba daga ayyukan gina boreholes da kuma gera breakdowns one. Na biyu, za mu haɗa gwiwa da hukumar PAWECA bisa approval da muke da shi na sake ba da conditional cash transfer. Na uku, za mu yi partnership maganan shuka itatuwa a harkan ilimi. Still muna da proposal na zuwa makarantu mu tallafa ma yara da littattafai da kuma abubuwa karatu. A fannin kiwon lafiya, muna da proposal na delivery kit za mu raba ma primary health care.
Gwamnatin jihar Adamawa ta ware sama da naira biliyan 1 don inganta fannin kiwon lafiya a matakin farko da sauran ayyukan more rayuwa.
Wannan yasa DW ta faɗaɗa binciken jiya da ganin halin da fannin kiwon lafiya ke ciki a karkara.
To magani kan da kuɗi muke saya, don ko awo ka je ma da kuɗi, ko general ka je sai ka kashe kusan 8,000.
Kamar ku a Sangere ya matsala?
A'a, da kuɗi ake yi, ba wani tallafin kyauta banda gidan sauro.
Shirin zai samar da rijiyoyin burtsatsai na zamani mai aiki da hasken rana a ƙananan hukumomi 21 da tallafin kuɗaɗe ga iyalai 2,000 don rage talauci da kuma horas da mata da matasa 2,000 ƙananan sana'o'i, ciki har da noma da kiwo. Boniface Waziri ya bayyana yadda yake ganin tasirin wannan tsarin.
To in dai har gwamnatin Adamawa za ta ɗauki wannan abubuwa, to lalle mu 'yan Adamawa za mu ci moranta, kuma zai nuna mana da cewa akwai gwamnati, kuma gwamnatin kuma ta nuna tana mulkan jama'a ne, domin aka ce shi siyasa ma gwamnati ne na al'umma, kuma ga al'umman kuma don biyan bukatan al'ummanta.
Najeriya na cikin ƙasashe mafi girman adadin mutuwar mata yayin haihuwa, amma gwamnatin jihar Adamawa ta ƙudiri aniyar canza wannan akalar wajen shirin inganta cibiyoyin kiwon lafiya ga mazauna karkara, abunda Hajiya Halima Abubakar da karamar hukumar Mayo Belwa da ke kudancin jihar Adamawa ta ce zai rage matsalar mutuwar mata da jariransu.
Za mu ce dai 70 to 80% na populace primary health care ake zuwa. Don kaga kamar sai special cases ne ake zuwa irin su secondary facilities da kuma tertiary facilities. Yawanci mata da yara a karkara primary health care suke zuwa. Da gwamnatin kasan nan za ta mai da hankali akan primary health care, zai rage 70 to 80% na mace-macen mata lokacin juna biyu da kuma yara kanana, wato ina nufi kasa da shekaru 5 kenan.
Tsare-tsaren gwamnati ga rayuwar al'umma kai tsaye za su taimaka wajen mafarkin duniya na tabbatar da ci gaba mai ɗorewa nan da 2030. Adamawa Najeriya kanta a matsayin abun koyi da ɗanɗanawa al'umma roman dimokuraɗiyya. To ko jama'a suna gani a ƙasa? Mubarak Aliyu Sabo Yaro, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
Yanzu kuma sai mu leƙa jamhuriyar Nijar, inda zamantakewa tsakanin baƙi da 'yan gari ne ta fara tsami. Domin jin ƙarin bayani daga Agadez, wakiliyar Mutila Amadu ta haɗo mana wannan rahoto.
Agadez jiha ce da ta zama na magama ta shige da ficen baki shekaru da dama, inda aka san mazauna garin na Agadez da karrama bako. Sai dai a 'yan kwanakin ga ana ganin taɓarɓarewar zamantakewa tsakanin baki kansu da ma 'yan gari. Hajiya Azara Aksar Almu tambara unguwar Tekazam, unguwa mai makwabtaka da sansanin bakin haure OIM, ta yi tsokaci kan yadda zamantakewa tsakanin baki da 'yan gari ta soma tsami.
Cikin karurrukan mu ne suke zamne, saboda kumiyan mai martaba da ya ce ai hankuri da baki, to waɗanga ba baki ba ne wanda aka iya hankuri da su. Abinda muke buƙata mu wanga baki ba muke kukan su. Agadez babu irin bakon da bata gani ba. Bakon da za ya zawa ya ce sai ya kare da yan gari, shi za ya zama gari. Ka zo baka da uwa baka da uba, har ka zo ka kwaci fili naka na kanka. Rikicin su dama adda ne da wuka, da ita ce suke shiga gidajen mutane suna kashe, suna ƙwace, suna sata. Abinda duk muke faɗi da an aza ko da gangan ne, yau gashi ya bayyana ga filin Allah. Mu yanzu fatan mu ubangijin Allah ya kawo abin da ya raba mu da shi. Mu Allah ka mana kwanciyar hankali cikin ƙasa.
A yanzu hakan dubunnan baki ne ke zaman jiran tsammani wajen wutar da su ƙasashen su, sannan kuma ga wasu bakin da ke wajen sansanin. Wannan shine ummul aba'isin tashe-tashen hankulan da ake gani tsakanin bakin da 'yan gari, inda waɗanda ke cikin sansanin ke amfanuwa da ci da sha da wajen kwana, na waje kuma sai ta Allah. Al'amarin da ke kawo rashin jituwa tsakanin su bakin da ma 'yan gari, in ji Duty Taga, ɗan ƙasar Kamaru da ya shafe watanni yana jiran a wutar da shi ƙasar shi, cewa ya yi.
Présentement, il y a les migrants qui sont dehors et il y a les migrants qui sont à l'intérieur. Ça fait la haine entre nous.
Ya ce a yanzu hakan akwai bakin hauren da ke cikin sansani, akwai waɗanda ke waje.
Ça fait que l'autre ne se sent pas trop migrant et l'autre se sent migrant. C'est ça au-dessus de l'autre.
Wannan ma babban matsala ce da ke kawo kiyayya tsakanin su bakin, inda wancan na ganin shine bakon haure, wancan kuma ba bako ba, abin da ke kawo rashin jituwa tsakanin su.
Ça fait que quand on se mélange ensemble, on est obligé de Après, on s'entend pas. À l'heure actuelle que vous voyez, moi qui suis dehors, j'ai été accusé injustement.
Daga cikin sansanin aka zarge shi abin da bai yi ba, ya kai kara wajen 'yan sanda da ke wajen sansanin, bai samu biyan buƙata ba.
Je suis allé au commissariat, on m'a pas écouté, jusqu'à aller à central, on m'a pas écouté. C'est le chef du quartier de chercher à savoir ce qui vraiment ça sera dur.
Ya ɗaukaka kara ya je babban ofishin 'yan sanda na jiha, ba a saurare shi ba.
Parce que nous sommes très nombreux pour nous aider directement.
Abin da ke ƙara matsala suna da yawa, inda an wutar da kowa ƙasar shi, matsalolin na zamantakewa za su ragu kuma ƙiyayya ta tsakanin su za ta tafi.
Mais si on peut trouver un moyen de nous faire partir rapidement chacun chez soi, je crois que les erreurs seront limitées. Et puis, les haines entre frères aussi seront limitées.
Daga nasu ɓangare, ƙungiya mai kula da baki da ke wajen sansanin, ƙungiyar OIM, sun ɗauki aniyar zaman lafiya tare da fata ga hukuma da ta hukunta duk mai laifi, in ji Alhaji Khalid, wakilin 'yan Nijeriya da ke wajen sansanin.
Da jami'an tsaro sun ba da haɗin kai kuma sosai kamar inda suka saba mana a cikin kowane lokaci.
Kuma mun bar su da aikin su a kai. Su yi bincike su tadda waɗanda suka tadda suke da laifi, a hukunta mutum daidai bisa kan abin da ya yi.
Mazauna garin na Agadez fatan su ga hukuma nasu ɗauki matakai na ganin an zauna lafiya tsakanin bakin da kuma 'yan gari.
Shi lalle wagga matsala tana da rauni sosai abinda ake samu tsakanin bakin haure. Mutane sun yi magana su da yawa bisa kanta. Mutanen su sani da tarban da ake musu da kula da ake musu, su san da ana kula da su, su bar kawo matsala a cikin wanga gari.
Ƙarshen rahoton kenan, Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a jamhuriyar Nijar.
A dai jamhuriyar Nijar ɗin da dama ne daga cikin 'yan ƙasar ke dakon sanin makomar aikin da hukumar Kwandef take yi, abin da ya soma jefa shakku tsakanin 'yan ƙasa. Wakilinmu na jihar Tawa, Isuhu Mamman, ya tattara mana ra'ayin wasu daga cikin 'yan ƙasar, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Jin kaɗan bayan jin mulkin ne majalisar sojojin da ke jagorancin ƙasar ta kafa wannan hukumar ta Kwaldef da ta ɗorawa alhakin biyar diddigin kuɗaɗen da aka yi rubuta ciki da su a jagorancin da aka yi na tsawon shekaru akalla 20 tun daga mulkin tsohon shugaban ƙasa Tandja Muhammadu ya kama ga wa'adin shekarun ikon Issoufou Mahamadou ya zuwa na hambararren shugaban ƙasar Bazoum Muhammad. A farko farkon da hukumar ta Kwaldef ta soma aiki, ta fara baiwa 'yan ƙasar bahasin adadin jimlar kuɗaɗen da ta kwato, sai dai kuma tun bayan da shugaban ƙasar ya aiwatar da wasu sauye-sauye a cikinta, babu mahalukin da ya san inda aka kwana, abin da ke zama wani daurin kai ga 'yan ƙasar irin su Bubakar Idrisa Kado.
Gaskiya mu abun yana ɗarme mu na kai. Me ya ɗarmin kai? Saboda waccan da an kai ta farko tana ɗan hitowa tana bayani ga abubuwan da aka yi, ga inda aka kwana. Amma ko da aka canza wasu mambobi, musamman ma sai in ce har zuwa shugaban wannan, shiru, ba mu ji komi ba. Kirkiro ta yana ɗaya daga cikin abin da ya sa aka goyi bayan CNSP ƙwarai. To kuma yanzu gashi an waye gari shiru kake ji. Shine muke so mu gane menene mu har matsala ce adda kwai koko dai aikin ne yake ta hawainiya.
Wannan yanayin da hukumar ta Kwaldef ta shiga na yin gwamda bakinta kan iya jefa shakku tsakanin 'yan ƙasar da kuma hukumomin mulkin sojin, la'akari da yadda suka buga ƙirjin karɓo dukiyar da aka salwantar da ita ba bisa ka'ida ba. In shi Abdul Nasir Ibrahim, wani matashin wanda ya ce hakan kan iya rage wa sojojin kurjani ga al'umma.
An yi détournement, an ci kuɗin talaka. In Kwaldef gaba ta yi aikin ta ba, waɗanga autorité na mu a kowaya in Niger su sake ba su yarda ko kuma su sake yarda da maganar su. Tunda suka hau iko suna suka ce za su hiddo ma talaka haƙƙin shi, duk kuɗi na ƙasa wanda an ka ce za a maida cikin kesa in ƙasa. Ko mutanen harko ba wani labaru na ba su haske na mun ka sani dangance gare su, tunda ba zawa aka yi gidan rediyo ko talabijin a ce wane kaza wane kaza, ko kuma ga abin da an ka amso ga abin da ba a amso ba. Duk in ba watan kwallafa ta raba ka bulalata ba, wallahi wata suka tunani ko kuma da muka tunani ko ya shi ƙasar ga.
To amma ga Malam Ali Bizo, mashawarci a fadar shugaban mulkin sojin ƙasar, hukumar ta Kwaldef na da salon aikinta.
Mutane na dibin kama sun ki ba da information, ɗan adam sauri gare shi. Akwai ranar hisabi, ba mutane kasu dibin kwalle gada an ka hauda ba ta aiki ko yadda gurin mutane ka son a yi kame kame. In ba ku manta ba, can baya a cikin investor na shugaban kasa na talaka, General da President de la Republique, ya ce in kamu za a yi na masu laihi, kowa na da laihi, kuma wannan haka ne. Da haka abin da naka so mutane su bar sauri, duk wanda ya ci dukiyar kasa insha Allah zai amayo ta. Tun da muke iso ba a taɓa samun shugaban ƙasar da ya hito ya ce idan ya ci amanar talakawa Allah ya saka musu. A faɗa mini a tarihi an taɓa samun haka.
Jama'a dai sun yi murna kuma sun yi guda bayan da sojojin suka kafa wannan hukumar ta Kwaldef da suka yi sa ran za ta karɓo dukiyar ƙasa. Sai dai kuma sannu a hankali murna na komawa ciki duba da jan kafar da hukumar ke yi wajen aiwatar da nauyin da aka ɗora mata. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
Madalla. Bari mu karkare jerin rahotannin namu daga ƙasar Uganda da ke gabashin Afirka. Hukumomi a ƙasar Uganda da haɗin gwiwar wata ƙungiya daga ƙasar Amurka sun bujiro da wani sabon tsari na tallafawa marasa lafiya a ƙasar. Domin jin ƙarin bayani, Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya haɗa mana rahoto a kai.
Uganda ƙasa ce mai fama da matsalar rashin kyawun hanyoyi, musamman ma a yankunan karkara. Lamarin da ke zama tarnaƙi ga ayyukan jami'an kiwon lafiya da ke shiga don duba al'ummomin da ke zaune a garuruwan. Wannan ne dalilin da ya sanya ma'aikatar lafiyar ƙasar haɗa kai da wata ƙungiya mai zaman kanta Amurka ta World Bicycle Relief har suka samar da ɗaruruwan kekuna na musamman masu iya shiga cikin kwazazzabai ba tare da lalacewa ba, domin sauƙaƙa aikin kula da lafiyar jama'a a ƙasar, inda aka raba jami'an lafiya da ma al'umma mazauna karkara. Hamuza Ali shine jami'in ƙungiyar mai kula da sashen raba kekuna a Uganda. Ya ce aikin nasu yana faɗaɗa har zuwa sansanonin 'yan gudun hijira.
By solving mobility challenges that are within
Ya ce warware matsalar sufuri na taimakawa wajen rage raɗaɗin fatara da talauci a tsakanin al'ummar Uganda. Muna kutsawa har cikin yankuna masu wuyar shiga irin su Yumbe, mai sansanonin 'yan gudun hijira a Bidibidi da Adjumani.
and Adjumani.
Susan Afiyan na ɗaya daga cikin jami'an lafiya da ke wannan jigila don isa surkukin yankuna da ke da ƙalubale matuƙa masu nisan kilomita kusan 300 da Kampala, babban birnin ƙasar. Ta kuma ce dubban jama'a ne suka dogara da ita don samun kulawar lafiyarsu.
It has helped me because when I'm moving.
Ta ce amfani da keken ya taimaka min sosai wajen isa wurin aiki na cikin hanzari, inda nake samun zagayawa gidaje da dama a cikin ƙanƙanin lokaci.
A number of households within the community.
Waɗannan kekuna sun taimaka mutanen karkara gaya da har suke barin garuruwansu domin zuwa cibiyoyin kiwon lafiya da kansu. In ji Lucy Abalo, ɗaya daga cikin jami'an lafiya da ke wannan hidima.
I have some clients here.
Ta ce wasu marasa